Barkanku da zuwa Taskar Al'umma TV. Kai jama'a, wannan al'amari ina zai kai mu ne? Wato dai yanzu za mu iya cewa wacce ta yi ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, matashiya ɗaliba a makarantar jihar Sokoto mai suna Deborah Yakubu, wacce kuma matasa suka fusata suka ɗauki mataki a kanta nan take bayan lakaɗa mata ɗan karen duka gami da ƙone gawarta a nan take, wanda yanzu haka an kame wasu samari da ake zargin da aikata wannan al'amari wanda suna hannun jami'an tsaro. Kuma wannan al'amari ne da ya mutsa hazo sosai a jihar Sokoto, wanda har sai da ta kai ga gwamnatin jihar Sokoton ta sa dokar ta ɓaci. To yanzu dai abin jira a gani, wato yadda za a yi da wancan yara. To ana cikin haka ne kuma muka samu labarin wato buɗe wani katafaren wajen cin abinci wanda aka fi sani da restaurant da sunan ita Deborah Yakubu a cikin jihar Sokoton, wai domin rage raɗaɗin kisan da aka yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labari yana fitowa ne daga jihar Sokoto yayin da aka buɗe wani katafaren restaurant kamar yadda za ku gani, yadda aka samu wani katafaren farfajiyar wani gida. Kazalika aka buɗe wajen cin abinci na musamman wanda aka zo aka yi gagarumin bikin buɗe shi har da inji na musamman. Wannan ba komai ake nunawa ba, musamman waɗanda ba sa cikin addinin Musulunci, face buɗe ƙofa gare su domin su hanzarta da ci gaban yin ɓatanci ga fiyayyen halitta. In ba haka ba, wato wanda ya yi abin da bai dace ba, ya yi abin da bai kamata ba, ba a duba laifin da ta yi da kuma dalilin da ya jawo mata abin da ya jawo mata, amma dai kawai tagomashin alkhairi ake ta yi a nan duniya. Lallai kam waɗanda ba musulmi ba sun haɗa kansu guri guda domin ganin cewa sun taimakawa dukkan wani wanda ya ɓatanci ga addinin Islama ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duba da irin tagomashin da Deborah ta samu. Kada ku manta, an samu wani fasto wanda ya kyautar rukunin gidaje sama da guda 10, wato ginannu a kuma cikin GRA da wata jiha a nan Najeriya, wanda aka mallakawa su iyayen Deborah. Kazalika ba tsaya iya nan ba, aka kuma mallakawa iyayen Deborah makullin mota, wato dai da kuma tsangwarorin kuɗi masu tarin yawa, ba don komi ba don wato husar da su haushi na abin da ya faru da 'yarsu. Kazalika gami da bawa musulman duniya haushi game da wannan al'amari. Hakika wannan abu bai kamata a ce wani wanda ba addinin wato Musulunci yake ba ya mara baya ga wannan abu idan har ana buƙatar zaman lafiya a Najeriya. Amma dai abin da aka kasa fahimta shine yadda wayannan kafirai suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin yadda za su taimaki wato nasu idan an zalunce shi, da kuma yadda suka yi ƙoƙarin shirya zanga-zanga wato a faɗin Najeriya domin dai tabbatar da cewa an hukunta wayanda aka kama akan abin da aka yi wa Deborah. Amma fa an gaza duba abin da Deborah ta yi, duk da kasancewar kundin tsarin mulkin Najeriya ya buɗe ɗaki ga dukkan wanda aka tunzura aka fusata har ya ɗauki mataki, yana da kariya ta musamman wato na rangwame wajen samun hukunci ta kowace fuska. To kazalika zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tunzura musulmai ne da hargitsa tunaninsu da kwakwalansu. Hakika wannan abu ne da ya kamata a duba, tunda musulmai ba sa zagin wani abu da ya jibanci al'ummar Kiristanci. Ya kamata dai mahukunta su duba na tsanaki. Daga ƙarshe dai wannan shine abin da ya faru. Kun ga dai ko ba komi, iyayen Deborah da suke fama da tsantsar talauci, wato talauci a cikin yanayin da suke ciki. Yanzu dai mutuwar 'yar tasu, wanda dama an sami ittifaƙin cewa ba ta jin maganarsu. Kazalika wato takan fafatawa har da kare inda ka da mahaifinta da zage in zaga da dai shauran al'amura marasa kyau da yake nuna yarinyar dama can ba mai tarbiyya ba ce. Kaga idan ka kalli wannan al'amari, wannan ya zame musu tagomashi, kuma ce gobarar titi a Lagos.
Duba da cewa yanzu sun samu katafaren rukunin gidaje sama da guda 10 masu tsada. Kazalika sun samu mota da manyan kuɗaɗe. Yanzu kuma ga restaurant da aka buɗe musu da sunan Deborah Yakubu. Lallai kam likafaku ta ci gaba. Allah.